Ƙungiyoyi guda tara na musulunci da ake ce Maraida, reshen jihar Maradi sun gudanar da wa'azin addinin musulunci kan giwa da ke ƙofar gidan sarki. Taron wa'azin da ya samu halartar maza da mata, yara da manya masu yawa ya wakana ne a daren Asabar 29 ga watan Janairun 2022 a ƙarƙashin jagorancin shugabannin ƙungiyoyin. A wurin wannan muhadara an taɓo fannoni daban-daban na rayuwar al'ummar mu, musamman ma rayuwar matasa, fa'idar neman halal da sauran abubuwa matara kama da haka.
Da haka duk al'umma da ta bar karantarwa ta Alkur'ani, ta bar karantarwa ta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, halin da za ta shiga kenan a gaban sauran al'umma. Allah subhanahu wata'ala ka kare mu.
Malamai suka ce shi tawakkali, wato dogaro ga Allah tabaraka wa ta'ala, wannan isti'ana ne, neman agaji ne a wajen Allah tabaraka wa ta'ala.
Annabin mu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai da Allah madaukakin sarki ya faɗa mai irin ga magana cewa in dai za ya bauta ma Allah, ya bauta mai shi kaɗai.
Ƙididdiga tana nuna sama da mutum miliyan 22 duka matasa ne a Nijar, ma'ana tun daga shekara wato aihuwa har zuwa shekara 35 su suke ɗaukar wannan. Wannan ni'ima ce, wannan arziki ne, wannan albarka ne, shine da shine ake cikin cin nasara. Duk ƙarfi, duk wani abu da za a je a zo a kawo, a yi noma, a yi kiwo, a yi duk abin da za a yi, wannan da wannan matasa ne Allah yake cewa innahum fitya an rama kana tunawa.
Suleiman Mayana, magatakarda na biyu a ƙungiyar Tareda reshen jihar Maradi, ya yi bayani a lokacin da ya hau mambari.
RAIDA da Hausa sai mu ce yarda ko Rassemblement des Associations Islamiques pour le Développement et la Paix, shine haɗin kai na ƙungiyoyi na musulunci. A yanzu a taƙaice shine ƙungiyoyi guda biyar su suka haɗu suka yi Raida Maradi. Daga cikinsu zan iya zano a gaggauce: akwai Ahalu Sunna wal Jama'a, akwai Kitabu Sunna, akwai Anasi ta iyayen wanda tsohi wanda suka taso su ma insha Allah Anasi ake ce mata, akwai Club de Jeunes Musulmans. Ina ga gabana ina ganin elef da yawa wanda duka cikin école akwai club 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 wanda ake ce Club de Jeunes Musulmans. Kenan akwai wannan ƙungiya tana ciki. Sannan kuma akwai ƙungiya ta AEMN, Association des étudiants musulmans du Niger pour la section de Maradi, tunda a Maradi muke insha Allah.
Jim kaɗan bayan kammala wannan wa'azi, shika-shikan wannan tafiya mai suna Raida sun jaddada bayanin manufofinta da kuma burin da suke so su cimma a cikin wannan tafiya.
Shi abu idan aka ce haɗin kai, to sai an yi haƙuri na farko. Matsayinmu na musulmi, yadda Allah ya halicce mu musulmi, ba mu da wani aiki wanda ya kamata a ce mun runguma mun riƙa sai wanga hidima addinin gana mai hidima. Kenan abinda Ubangiji mai so imani shi ya buƙata da jimriya da haƙuri. Kakka kuskura ka zama hitilar kwai, ka zo ga abin da ya kamata ka yi don ka amfana da jama'a, tun daga ilimi ne ko dukiya ne, ka zo ka riƙe ka zama inuwar gujiya. Kaga kenan daga ƙarshe za ka zama bal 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 bal, kana ƙone kanka. Allah tsare mu da asara.
Agaji shine gishirin wannan tahiya. Yanzu ku dibi mutanen da suka haɗu nan ne, kowa ya tahi an bar 'yan agaji. Allah biya su, Allah shi ƙara niyoyi na alkhairi.
Akwai ayyuka da ake yi wanda na haɗin gwiwa da suke haɗa mu, irin babban wa'azi, irin babban jin kai, irin babban taimako, irin babban arkan tawahi, saboda dukkan al'umma su gane cewa wannan malaman da suke wa'azi a ƙungiyoyinsu, to duka manufarsu guda ne, kuma tsintsiya ce maɗaukin ki guda. Abin da suke nihi duka suna nihin ci gaban al'ummarsu, suna nihin kwanciyar hankali da tsaro ta dawo a ƙasarmu, suna nihin kuma Allah ya kawo sadada da tawfiki tun daga wato gabacin mu har zuwa kuma ƙasa talakawa.
Tare da fatan Allah albarkaci wannan ƙungiya ta Raida da ke matsayin tsintsiya maɗauri ɗaya wurin inganta al'amuran al'umma musulmi a wannan jiha da ma ƙasar Nijar baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan, Mansur Sani, Almansur TV.